Hafsat Idris ƙarfin ta so muje, saka a ɗaiɗai da ɗaiɗai ba batun guje, domin ki kalli taron nan da kana ki ne, dubban mutane da sun zo masoyan ki ne, kowa a taron ga ya zo don taya ki ne. Murna na beddan ki Hafsat Idris ki je, shi yasa Alin Sarki na zo da waƙa ki ji, domin farin cikin murnar fatan ki.
Dan Allah, please, aunty, sister, ku taimake mu dan Allah. Mun zauna har mun gaji a gida. Wallahi wallahi jiya mafarki na yi aure. Kawai ina tashi sai na gani, kin gani ba sai kawai na farka na ga ashe ba haka ne. Ku taimake mu. Please aunty, ku duba halin da muke ciki. Dan Allah ku yi jihadi, ku yi jihadi.
Rayuwa ta da kai ta saba.
Soyayya na baki, ke ma ba ni taki, dan har kin amince da ni ba zan guje ki ba.
Yar uwata, ki shiga raina.
Ni ma ka shiga raina.
To ya za a yi araba mu gona, kin zama rabin rai.
Soyayya ta haɗa mu ne da kai ba wasa insa. Haɗin alhera. Juyo ɗan uwa kallo zara. Sai na jinjina sannu mai kyan gira. Ka shiga zuciya, kai ne zaɓina.
Marabin masoyiya, ke ce maradina, na gaida yar uwa, ke ce zaɓina.
Marhaban masoyina.
Kai ne sadauki.
Record.
Eh, za ni kira ka jarumi na, kai ne sadauki. In ka guje na ajali na zai zo a take.
Kar ki damu, zuciya ta ke ce ta zaɓa, babu rabo da ni da ke sam sam dan da sake.
Eh, kai ne jarumi na, farin zaki sadauki. Da zarar ka taho babu mai cimma da yaƙi. Sarautar so na baka, kowa zai ce saraki. Abun azzalumai na sani kai ne hayaki. A ganka a barka dole in an ki a dinga raki. Gar na kaki na ƙarfe ka zamto babu saki.
Eh, za na fito na gwabza da wanda yake taɓaki, zan ɗauko ta kofi ya san ni ne sadauki, har ma sasari za na samai babu sauƙi, linzami riƙe ki jake zan bai wa doki, ganin ki dan aka yi gimbiya sai an yi ɗauki, domin kyautatawa da kin zo za a miki.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Sirrin Zuciya. Wannan shiri shiri ne wanda yake kawo muku daɗaɗɗen littattafai na marubutanmu haziƙai a ƙasar Hausa. Wannan shiri yana karanta muku littafin Ruɗi Ne ko Buri, wanda Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Ina fatan za ku ci gaba da sauraron mu domin jin ƙarshen wannan labarin ta yaya ake kaiwa.
A jiya mun kwana ne inda muka tsinkayi cewa Maryama ta shigo cikin gidan a cikin tashin hankali, wanda har Ammi ta sa aka kirawo Yaya Jamilu. Shi kuma Yaya Jamilu ya zo cikin tashin hankali, ya zo ya samu Ammi, ya same ta. Ammi take ce masa ya shiga cikin ɗakin. To bari mu ji ya take kaka.
Kin san wani abu ba kuwa? Ai nake gaya miki ne, duk lokacin da ake wannan azumin, in dai ba wai zuwa ne na ga wannan kyakkyawar fuskar taki ba, ni gaba ɗaya azumin ma sai in ji gaba ɗaya wahala yake bani.
Wallahi in gaya ma, ka san ni ma ina ji da kai kuma ina yi son ka sosai wallahi.
Kin zama madara, kin daskare a cikin zuciyata, nake gaya miki.
Eh, yawa, baby baby. Ku ɗan dara min nan tsaya.
Kai kuma asuwa.
To shi kuma wannan ɗin wane ne?
Wannan? So kake ka san shi waye?
Yes.
To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, Milo da su Bournvita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka?
Kwaɗayatu kwaɗayatu. Eh, to bari in fiye ci. Eh.
A kan ma ka fece. Kan ma ka fece kawai shikenan, sai bayan sallah wai sai ku fara dawowa da azumi kawai, sai ku tafi a dinga kiran ku kuna danna mutane busy, wai bayan sallah wai sai su dawo wai su ce wani baby baby.
Wai yanzu kina ganin idan shekara mai zuwa ta zagayo ban kawo wannan madara?
Na san abin da zaka faɗa, dakata. Kai ɗin ma shekara mai zuwa idan baka kawo ba, wallahi koran.
Ya?